Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da safiya, sannunmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Littafin Uncle ne kashi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin kashi na 25, idan ba ku manta ba, mun tsaya inda bai tsaya jiran komai ba ya ɗaure ta da igiyar hannu da ƙafa yadda ko motsi ba za ta iya yi ba. Idanunta ta rufe saboda sam ba za ta iya kallon abin da yake ba. Tana ji a wancan ta ji ya faɗa. Tana ji ya faɗa kanta tare da tura kansa. Wata razananniyar ƙara ta fasa tare da kiran sunan Uncle. To, za mu ci gaba insha Allah. Kai tsaye kujerar da ke can gefe da ita ya zauna tare da juya mata baya. A hankali ya ja idanunsa ya rufe tare da fesar da iska mai zafi daga cikin bakinsa. Sai a lokacin kallon da Nusaiba take masa ya faɗo masa a rai. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, haka nan ya ji yarinyar bata kwanta masa ba. Bata iya ɓoye abin da ke ranta. Tana abu kamar wata zautacciya. Ya san cewa rayuwa mai sauƙi ce, kowa yana da ‘yancin yin abin da ya ga dama, amma shi mene yasa ba shi da wannan ‘yancin? Menene yasa komai zuwar masa yake a baibai ba kamar yadda yake tunani ba? Ji yake ina ma bai nemi wannan kujera ba, ina ma bai tsaya takarar gwamna ba, da duk hakan bai faru ba. Da yanzu jama'a ba su saka masa ido ba. Yanzu haka dukkan abin da ya yi idanun jama'a na kansa. Wani abin kafin ya yi an san ma an samu wani ya fitar da shi. Ta yaya hakan ke faruwa? Su waye suka sanya rayuwarsa ido har hakan? Ƙara gyara zaman sa yayi yana mai jin yadda kansa ke juya masa. Tafin hannunsa ya sanya a saman forehead ɗinsa ya fara murzawa a hankali. Jalila na gefe, tunanin mafarkin da ta yi ya hana ta sakat. A mafarki ma mutumin ɗan uwanta na neman cutar da kai, bare a zahiri. Abin da ke ɗaure mata kai, yadda aka yi amfani da uncle wajen ganin an tarwatsa rayuwarta. Menene yasa komai idan zai faru da ita haɗawa da uncle ɗinta ake? A wancan karan an sa ta muzanta shi, ta ci zarafinsa ba. A wannan karon kuma an nemi a ci zarafinta ta hanyar amfani da sunan uncle ɗinta. Me yasa a iya kanta kawai hakan ke faruwa? Me yasa ba amfani da sister ɗinsa? Me yasa ba amfani da wata matar? Ko dan ta kasance mara addini shi yasa hakan take faruwa da ita. Ba ta da wata addu'a da za ta zame mata makami akan maƙiya ko abokan gaba. Shiru tai tana tunanin maganar Nihila inda take cewa, "Ki yi tunani da zuciyarki. Abinda ta amince maki shine daidai." Ajiyar zuciya ta sauke, domin ko yanzu ta gama yadda da abin da zuciyarta ta amince mata. Ta amince da abin da take kwaɗaita mata, tana ganin shine abin da ya fi dacewa da ita a yanzu, wanda zai zama garkuwanta. Motsin da ta ji a bayanta ya sa ta juya da sauri, mamaki fal fuskarta take kallonsa. Yaushe ya shigo? Tana wannan tunanin, shin ya ganta da ya shigo ko a'a? Me yasa bai kula ta ba? Jiki a sanye ta miƙe tare da nufar inda yake zaune, tana zuwa ta zauna gefen kafafunsa daga ƙasa. Sosai Bobo ya ji idanunsa a kanta. Tana zuwa ta zauna gefen kafafunsa. Sosai Bobo ya ji idanunta a kansa, amma ya kamar bai ganta ba, domin a yanzu yana so ya kasance shi ɗaya kaɗai babu takura. Yana buƙatar ya yi tunani, tunani mai zurfi akan rayuwarsa yanzu da kuma wacce zai fuskanta nan gaba. Suna zaune babu wanda ya iya cewa komai, kowa da abin da yake tunani. Ita tana buƙatar sanar masa abin da ta yanke, shi kuma yana tunanin akan zancen da zai gabata a zaɓen da zai gabata a sati mai zuwa. Ƙafarsa da ta zauna a kai ya ɗan motsa kaɗan, da sauri ita ma ta janye jikinta, ganin ba shi da niyyar tambayar ta abin da ya kawo ta wajensa ya sa ta yi ƙasa da kai tare da kiran sunansa a hankali. "Uncle." Limshe idanunsa ya yi kafin ya fesar da numfashi, bai amsa mata ba kuma bai motsa ba. Wajen 5 minutes ta ƙara kiran sunansa, "Uncle." Murya can ƙasa ya ce, "Mm." Kanta ta ɗaga tana ɗan turo baki gaba, ido biyu suka yi da shi kasancewar kansa a ƙasa yake. Daidai lokacin da ta ɗago kai, a daidai lokacin shi ma ya ware manyan gajiyayyun idanunsa. Da sauri ta janye nata, shiru ya yi mata, still yana ƙara ware manyan idanunsa a kanta. A zahiri kuma ba wai ita ɗin yake kallo ba. Fararen ɗan yatsunsa na ƙafa ta zuba wa idanu, kowanne yatsa gargasa ta yi kwance a samansa. Cikin muryarta mai rauni ta ce, "Uncle, na yi tunani kamar yadda baby ta ce na yi, kuma na amince da abin da zuciyata take faɗa min, amma ba zan samu cikar muradin zuciyata ba sai dalilinka." Tunaninsa gaba ɗaya ya tattaro zuwa gare ta kafin ya ce, "Ina ji." Cikin muryar kuka tare kuma da miƙa wuya da kuma yadda da amincin zuciyarta ta ce, "Uncle, ina son kalmar shahada, ina son yadda.
Ina son yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Uncle, ina son rabauta da addinin Musulunci. Ta ƙare maganar hawaye na bin fuskarta kamar saukar ruwan sama, haka ya ji saukar muryarta. Da saurin da bai san yana da shi ba, ya yi saurin sanya hannunsa ya ɗaga ta zuwa saman kujera. Haɓarta ya tallafo, idanunsa na yawo saman fuskarta. Ya ce, "Are you sure? Kin tabbatar da abin da kike faɗa gaskiya ne?" Cikin kuka ta ce, "Na yarda uncle, ba tare da fargabar wani abu ba ko kuma tursasawa wani ba. Na yarda da haka ne saboda yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da yarda da addinin Musulunci shine addini guda kuma mafi soyuwa. Musulunci shine addinin gaskiya kuma shine garkuwan kowane ɗan adam." Saboda murna da farin cikin kasa cewa komai yayi, sai kallonta yake da ido. Miƙewa ya tare da kallonta ya ce, "Mu je ciki." A ƙofar shiga falon suka haɗu da Nihila da ido take kallon su. Yau da fatan kun fahimta. Wancan mafarki ne ta yi na ɗaukanta da aka yi, aka ɗaure ta tana kiran uncle. Kun gane? Yawwa. Musamman Bobo wanda fuskar take ɗauke da matsanancin farin ciki wanda ta daɗe bata gansa a ciki ba. Ganin yadda ta tsaya take kallon sa ya saka ya sa hannu ya matsar da ita gefe, kana ya shige cikin falon. Kusan gaba ɗaya jama'ar gidan nan a nan suna nan har da Jafar wanda zuwansa kenan. Mama ce ta ce, "Kai kuma lafiya kake farin ciki kamar wanda aka yi wa kyauta da kujerar Makka?" Limshe idanunsa ya yi fiyu sakan ya buɗe sa akan mama ya ce, "Ko aikin hajji bai kai darajar wannan abun ba." Jin haka ya sa Momi ta gyara zama ta ce, "Bobo, ba mu mu sha mana." Hannu ya sa ya ja gefen gefen fuskarsa kafin ya sauke tagwayen ajiyar zuciya ya ce, "Gaya masu," ya faɗa yana sauke ganinsa akan Aryan kafin ya janye idanunsa. Jiki a sanyaye ta faɗa masu zassan abin da ta faɗa a wajen Jalal. Farin ciki ya sanya kusan gaba ɗaya wajen suka miƙe tsaye. Cike da jin daɗi Abu ya ce, "Me ake jira? Muhammad, maza ba ta kalmar shahada, wannan ai abin farin ciki ne." Gyara tsayuwa ya dan baya jin zai iya zama. Mami miƙewa ta ta rufewa Jalila gashinta da wata red ɗin hula. Cikin taushin murya ta ce, ya ce, "Kin yarda kin amince za ki shiga addinin Musulunci ba tare da takurar wani ko wata ba?" Jiki a sanye ta gyaɗa masa kai. Girgiza kansa ya kana ya ce, Da baki za ki amsa." Cikin raguwar murya ta ce, "Eh." Jinjina kai shi ma ya alamar good, kana ya ɗaura da faɗin, "Kin yi hakan ne bisa raɗin kanki tare da amincewar zuciyarki?" Nan ma ta ce, "Eh." Cike da farin ciki ya ƙara sakin murmushi. Wajen firij ɗin da ke falon ya ƙarasa, gorar ruwa mai sanyi ya ɗauka tare da ɓalle murfin gorar ya sanya cikin bakinsa. Sai da ya sha fiye da rabi kafin ya sauke gorar ruwan ya ce, "Kafin nan zan yi tsokaci akan addinin Musulunci." Gaba ɗaya wajen suka miƙa masa hankalinsa banda Aryan da yake latsa wayarsa. Cikin tsaftatacciyar murya sai ya fara da faɗin. Musulunci. Addinin Musulunci ya zo ne daga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shine manzon Allah, shine manzon da Allah ya aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, kuma na ƙarshe annabawa a duniya, domin ya saka jaddada addinin Allah. A yi imani da Allah, Allah ɗaya wanda ya halicci kowa da komai. Addinin Musulunci na da mabiya a duk faɗin duniya, kuma mafiya yawan suna zaune ne a yankin Gabas ta Tsakiya da yankin Afirka ta Arewa, wanda mafi yawansu Larabawa ne masu bin addinin Musulunci. Sai dai akwai ɗimbin mabiya addinin Musulunci a ko'ina a faɗin duniyarmu. Ma'ana addinin Musulunci shine yarda da miƙa wuya ga kaɗaituwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wato, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne, ma'ana ma'aikinsa ne. Bayan haka ka yarda da dukkan abubuwan da ya keɓanta da su, da miƙa wuya ga umarnin Allah Ubangijin talakai, tare da tsarkaka daga kafirci, sanya kishiya wa Allah da kafirai. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya aiko manzansa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da Alƙur'ani mai girma domin ya zamo shiriya da rahama ga halittun baki ɗaya. An bayyana Musulunci a matsayin addini da ke da saurin ƙarin yawa a duniya a kullum, wanda ke da adadin musulmai na duniya sun kai kusan kashi 24 bisa ɗaya na dukkan musulman duniya, wato fiye da musulmai mai biliyan 1 da miliyan 800,000 ne a faɗin duniya. Tsit wajen yayi, banda ƙarar AC babu abin da kake jin motsinsa a wajen. Hatta mama zaune take ta tafka tagumi tana jin abin da jikan nata yake faɗa, tamkar Balaraban Makka wanda yake jin sallar Asham yayin azumi. Jalal kuma shiru yana jin yadda makoshinsa ke suya saboda yawan maganar da ya gefe guda kuma yana jin yadda yake samun nutsuwa a cikin zuciyarsa. A hankali kuma ya juya ya kalli Jalila wadda kanta ke sunkuye sai zubar da hawaye take. Dan haɗa rai yayi saboda kallon da ya ga ana masa kafin ya sauke idanunsa zuwa ƙasa, haɗi da kama hannuwansa ya sanya cikin nasa haɗi da kama hannuwanta ya sanya cikin nasa ya lura da duk ya ɗora da dukkan addini na gaskiya ko na ƙarya, dukkan jam'iyya mai amfani ko mai cutarwa, dukkan ƙungiya mai alkhairi ko mai sharri, dukkan waɗannan suna da aƙidodi, suna kuma da ginshiƙai da manufofi masu tarin yawa, manufofin da ke zama kamar kundi ga mabiyansu. Idan mutum yana son shiga cikin kowanne ɗaya daga cikin ababen da suka gabata, abu na farko da yake dibawa shine waɗannan aƙidodi da ginshiƙai. Idan ya yarda da su kuma ya ƙudurce su ba tare da shakku ba, bayan ya fahimci abin da suka ƙumsa, sai ya miƙa wuya ya kuma zama ɗaya daga mabiya wannan ƙungiya ko addini. Bayan haka sai ya kasance wajibi a kan shi da ayyukan da ke wajibi a kansu, ya kuma nisanci ababen da shi wannan kundi ya ƙumsa tare da ikhlasi a cikin dukkan ayyukansu a kowane lokaci. Yana mai kira zuwa gare shi. Kasancewar mutum a cikin wannan ƙungiya yana nufin ya san dokokin wannan ƙungiya ya kuma ƙudurci manufofinta. Bayan haka ya yarda da hukunce-hukuncenta tare da bayyana waɗannan dokoki da hukunce-hukunce a aikace. Haka ne musulunci ma, wanda yake son shiga cikin musulunci ya zama wajibi a kansa ya yi imani da ƙudurce-ƙudurce na musulunci don ya kasance yana aƙida ta musulunci. Wannan aƙida ta ƙunshi imani da kasancewar wannan duniyar da muke gani ba ita ce kawai ba. Akwai abubuwa waɗanda ba ma ganin su, akwai kuma wata rayuwa bayan wannan rayuwa ta duniya. Ɗan adam bai samar da kanshi ba, bayan haka wani abin halitta bai samar da shi ba. Ba wanda ya samar da shi banda Ubangijin da ya samar da halittu gaba ɗaya bayan babu su. Waɗanda ke ba da rayuwa ko mutuwa shi ba wanda ke ba da rayuwa ko mutuwa shine Allah wanda ya halicci kowa da komai. Idan kuma ya so sai ya kashe su gaba ɗaya, wanda babu mai kama da shi, babu wani abu da yake ɓuya gare shi, shine na farko babu wani abu gabaninsa. Shine kuma na ƙarshe babu wani abu bayansa, shine mai ikon da ba shi da iyaka, shine mai adalcin da baya kama da adalcin ababen halitta, shine ya saka ka ƙa'idoji na ɗabi'a da rayuwa ke tafiya a kai, ya kuma sanya komai a matsayinsa da ya cancanta tun fil azal. Ya ƙaddara motsi ko aiki da rashin su, ya kuma baiwa da ɗan adam hankali da yake gane abubuwa da yawa da shi, wanda kuma da shi ne Allah ya ba shi damar zaɓin abin da yake so a cikin rayuwa. Bayan wannan rayuwar ta taƙaita, ya sanya wata rayuwa wadda take mai ɗorewa, ita ce lahira, domin ya saƙautawa masu bibiya gare shi akan domin ya sakawa masu bibiya a gare shi akan ayyukansu na gari da aljanna. Waɗanda suka ƙi yin biyayya ko ya saka musu da jahannama. Allah dai shi ɗaya yake, ba shi da abokin tarayya, bai sanya tsani tsakanin shi da bayinsa ba, babu mai ceto a gurinsa ba tare da izininsa ba, shi kaɗai ake wa bauta. Ya naɗa ababen halitta kamar yadda muke ganin su, kamar yadda yake da halittu masu motsi da waɗanda ba sa motsi da ba ma ganin su. Halittunsa sun kasu kashi uku: masu alkhairi kaɗai su ne mala'iku, masu sharri kaɗai su ne shaiɗanu. Waɗanda suka haɗa alkhairi da sharri aljannu da mutum. Allah yana zaɓen wasu mutane waɗanda mala'ikunsa ke sabkar da shari'a gare su domin su isar da ita ga al'ummominsu. Waɗannan mutane su ne manzanni. Shari'a ta ƙarshe daga cikin shari'o'in nan, shari'ar musulunci, ta shafi dukkan shari'o'in da suka gabace ta, don haka littafi na ƙarshe da Allah ya sabkar shi ne Alƙur'ani. Don haka littafi na ƙarshe da Allah ya sabkar shi ne Alƙur'ani, wanda ya kore dukkan littattafan da suka zo gabanin shi, domin littafin nan an cancanza su, waɗansu kuma sun ɓace, wasu kuma an manta su. Alƙur'ani ne kaɗai ya kuɓuta daga ababen da suka gabata, kuma haka ne Muhammad, tsira da rahama ta musamman su tabbata a gare shi, shi da dukkan annabawa, shi ne manzo na ƙarshe da Allah ya aiko shi kwa.
Dan ƙabilar Ƙuraishawa ne a cikin Larabawa, don haka da shi aka cika annabci. Babu wani annabi bayan shi. Alƙur'ani shine kundi na musulunci. Dukan wanda ya gaskata cewa daga Allah yake shi wannan Alƙur'ani ya kuma yi imani da shi gaba ɗaya, to wannan ana kiran shi mumini. Imani ko da wannan ababe da suka gabata babu wanda ke ganin shi a cikin zuciyar mutane banda Allah, domin shi kaɗai ne ya san abin da zuciya ta ƙumsa. Mutane sun san abin da ke zahiri ne kaɗai.